Hello guys, barkanku da zuwa day 4 na Hausa Free Forex Trading Course for Beginner. A wannan bidiyon insha Allah zan yi bayani ne akan candlestick. Yadda candlestick yake forming, abin da ya kamata ka sani akan candlestick da kuma yadda candlestick ake amfani da shi domin karanta market structure correctly. Zan yi muku breaking down ɗin komai da komai akan candlestick ta yadda a matsayinka na beginner za ka fahimci basics abubuwa da ya kamata ka sani akan candlestick. Sannan kuma zan nuna muku wasu candlestick pattern waɗanda ba su taka kara sun karya ba, waɗanda yana da kyau kai mastering ɗinsu a cikin wannan bidiyon domin ka fahimci yadda candlestick yake forming, domin dole sai ka san yadda candlestick yake, yadda yake forming, amfanin candlestick, yadda candlestick yake forming a kowane time frame, sannan ma za ma ka fahimci me ma kake yi a cikin wannan kasuwar. Saboda haka yana da kyau kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Sannan kamar yadda aka saba, idan wannan shine karonka na farko da kai joining ɗin wannan class ɗin, ma'ana yau ne karonka na farko da ka fara kallon wannan bidiyon a cikin YouTube, to yana da kyau kai joining ɗin WhatsApp group community ɗin mu. Sannan kuma bayan ka gama kallon wannan bidiyon, ko kuma ma kai pausing wannan bidiyon, ka je ka kalli previous videos ɗin da muka yi a baya domin komai step by step. Wannan shine bidiyon mu na huɗu. So ba tare da wani ɓata lokaci ba, let's go into this video, guys. So guys, ba tare da ɓata lokaci ba, mu je kai tsaye abin da ya kawo mu. Yau za mu yi magana ne akan candlestick. Yau shine day 4 ɗinmu. Idan baka kalli waɗancan previous videos ɗin ba, yana da kyau ka kalli waɗannan videos ɗin. Sannan kuma yau za mu yi magana ne akan candlestick. Daga wannan lokacin ma, idan har ka san baka fara ɗaukar note ba, yana da kyau ka fara ɗaukar note domin waɗannan za su yi ma amfani. A wannan ranar za mu yi magana ne akan candlestick. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi definition da Turanci, za ka iya zuwa ka iya tsayawa ka rubuta ko karanta, amma ba zan tsaya yin wani Turanci ba a nan. Kamar yadda kuke gani, menene candlestick, sannan kuma menene amfanin sa? Candlestick wani abu ne wanda ake amfani da shi a cikin forex market, sannan kuma yana taimaka mana sosai domin mu gano direction ɗin kasuwa, mu gane tsakanin buyers da sellers su wane ne suke a control a wannan kasuwar. Kamar yadda kuke gani, idan ku duba, ba wai kawai kasuwar nan tana tafiya bane a line. Misali, ba kasuwa tana tafiya bane tana creating ɗin, for instance, kasuwa tana creating ɗin layuka bane haka kamar wannan. Kun gane? Kasuwa tana creating ɗin wani abu ne kamar candle ɗin wuta. Na san ai kun san candle ko? To waɗannan abubuwan su ne abin da muke cewa candle, kuma suna nuna mana direction ɗin kasuwa, me kasuwa take yi. Sannan kuma kowane candle yana da ma'anarsa, wanda shine abin da za mu yi bayani a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani, candlestick yana taimaka mana domin mu gano shin kasuwa ma ina take, shin kasuwa a uptrend take ko kuma kasuwa a downtrend take. Misali, idan kasuwa uptrend take, kun ga haka kenan ko, kasuwa tana up. Idan ku duba, kasuwa tana up a nan. Sannan kuma idan kasuwa a downtrend take, kun ga haka kenan, kasuwa tana downtrend. Saboda haka muna yin amfani da candlestick domin mu gano inda direction ɗin kasuwa yake. Sannan kuma kowane candlestick da kuke gani yana forming ne a specific time frame. Misali, kamar yadda muka yi bayani a bidiyon mu na baya, na muku bayani akan time frame. So time frame, idan har ka shiga kowane kalan time frame da kuke gani, duk candle da ka gani guda ɗaya a nan wajejen yana faruwa ne bayan wannan specific time ɗin. Misali, yanzu muna 1 hour time frame, to duk wani candle da ka gani a nan ya faru ne bayan awa ɗaya. Misali, yanzu a nan bari in yi muku zoom a nan wajejen. Kun ga yanzu wannan candle ɗin da nake kan shi a yanzu ya faru ne a ranar 30 ga watan Oktoba 2025 da misalin ƙarfe 1 na rana. To yanzu bari ku ga candle ɗin kusa da shi, wannan green candle ɗin, shi kuma ya faru ne da a misali 30 October 25 da misalin ƙarfe 2 na rana. Kun ga me? Sai da wannan candle ɗin ya ƙare da awa ɗaya sannan wannan candle ɗin ya fito. Haka zalika wannan candle ɗin ma. Saboda haka duk wani candle da ka gani a wannan time frame ɗin da kake, ana yin shi ne duk bayan awa ɗaya, ana yin shi ne duk bayan wannan time frame ɗin. Misali, idan wani awa ne, candle ɗin yana fitowa ne duk bayan awa ɗaya. Idan kana one day ne, misali yanzu anan in muka dawo daily time frame, to duk wani candle da kuka gani a wannan time frame ɗin da muke, wannan shine daily time frame, duk wani candle ɗin da kuke gani ya faru ne kwana ɗaya. In ka duba, wannan candle ɗin ya faru ne Wednesday 05 November 2025, sannan kuma wannan ya faru ne ranar Thursday 06 November 2025. So kowane candle a kowane time frame ne yana faruwa bayan awa ɗaya. Haka zalika idan a 1 minute time frame kake, wannan candle ɗin ya faru ne da misalin ƙarfe 10:57, wannan kuma da misalin ƙarfe 10:58. Saboda haka kowane candle yana faruwa ne bayan wannan awa ɗayan kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, abu na gaba kuma shine ta yaya ake forming ɗin candlestick? Yes, ba wai kawai candlestick yana forming bane da kanshi, kasuwa tana yin forming ɗin wannan candlestick ɗin. Sannan kuma yanayin da ake ciki a kasuwa shine zai mana determining ɗin wani candlestick kasuwa za ta yi mana forming a wannan phase ɗin kamar yadda kuke gani. Amma kowane candle ana forming ɗin yana da pieces, yana da piece of information guda huɗu wanda zaka sani. Abu na farko shine inda wannan candle ɗin ya buɗe. Idan har green candle ne, kamar yadda kuke gani, green candle yana buɗewa ne daga ƙasa sannan kuma ya kulle daga sama, shine yake nuna kasuwa tana uptrend kenan. Sannan kuma wannan abin da kuke gani daga nan sama, gashi nan, wannan shine abin da muke cewa wick. Kamar yadda kuke gani, wannan abin da kuke gani shine wick, gashi nan, gashi nan a nan ƙasa. Saboda haka waɗannan abubuwan yanzu, wannan shine abin da muke cewa wick, ko kuma ka ji wasu suna ce masa shadow. Wannan abin da yake indicating shine adadin Misali, bayan wannan candle ɗin ya zo ya buɗe haka, bari in nuna muku. For instance, yanzu bayan wannan candle ɗin ya zo ya fara ya buɗe mana haka, saboda sai da candle ɗin nan ya fara yin ƙasa, to wannan ƙasan da candle ɗin ya sannan kuma candle ɗin ya dawo ya yi sama, to iya wannan ƙasan da ya kai shine adadin wannan, shine iya tsayin da wannan wick ɗin zai kai. Kamar yadda kuke gani, wannan yana nuna mana cewa the lowest point da wannan candle ɗin ya kai kafin wannan candle ɗin ya dawo sannan kuma ya zo ya kulle a sama. Wannan kuma the highest point da wannan candle ɗin ya kai. Haka zalika, idan kuma red candle ne, wannan candle ɗin yana buɗewa ne daga sama sannan kuma ya kulle daga ƙasa. Kun ga menene? Idan har red candle ya kulle da ƙasa, candle ɗin da zai buɗe na kusa da shi, wannan candle ɗin zai kasance daga nan zai fara buɗewa. Sannan kuma wataƙila idan red ne shi ma, kasuwa ta cigaba da downtrend. Sannan kamar yadda kuke gani, bayan ya buɗe daga nan, wannan yana mana indicating adadin tsayin da wannan candle ɗin ya kafin candle ɗin nan ya dawo ya koma ƙasa. Wannan kuma yana nuna mana adadin zurfin da wannan candle ɗin yayi kafin ya dawo kuma ya kulle daga nan waje. Wannan shine yadda kowane candlestick yake forming kamar yadda kuke gani. To, kamar yadda kuke gani, a cikin wannan kasuwar muna da two types of candlestick: muna da red candle, sannan kuma muna da green candle. Wannan green candle ɗin shi ake cewa bullish candle. Kamar yadda kuke gani, a duk lokacin da kasuwa tana creating ɗin wannan green green candle ɗin, hakan yana nuna cewa kasuwar nan tana uptrend ne. Sannan kuma a duk lokacin da kasuwa take creating wannan red candle ɗin, yana indicating bearish, ana ce masa bearish candle, kasuwa tana tafiya ƙasa ne kamar yadda kuke gani. Kamar yanzu a nan wajejen, idan ku duba daga nan, in kuka duba, kasuwa tana creating green candle, green candle, green candle, green candle. Idan ku duba sannan me, bari in ƙara yi muku zoom haka. Idan ku duba daga nan wajejen, bayan kasuwa ta yi creating wannan green candle din, ta kulle ne a nan, sannan ta yi creating din wannan green candle din. Bayan ya kulle, wani green candle din ya ƙara budewa. Hakan ya nuna mana cewa kasuwa tana uptrend. Amma kuma menene abin da ya faru? Bayan kasuwa ta zo wannan point din, kasuwa ta yi creating din red candle, wanda wannan red candle din ya kulle a ƙasa. Sannan kasuwa ta zo ta ƙara creating wani bearish candle din. Bayan nan kasuwa ta zo ta ƙara ta ci gaba da creating green, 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 green. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, kasuwa ta fara creating red. In ka duba, red, red, red. To, a duk lokacin da kasuwa tana creating green candle, hakan yana nuna kasuwan nan tana uptrend. Idan kasuwa tana creating din red candle, wato bearish candle, kasuwa tana mai kasuwa downtrend take so ta ci gaba da tafiya kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, yanzu kuma za mu yi bayani akan part of candlestick. Kowane candlestick da kuke gani yana consisting ne da parts guda biyu a jikinsa. Abinda nake bayani anan shine kowane candlestick yana nuna mana ɓangare guda biyu ne. Idan ku duba yanzu a nan wajejen, wannan green candle ɗin, za ku ga abin da yake a nan shine wannan wajejen da ya daskarin nan, gashi nan kamar body. Wannan shine abin da ake cewa body. Sannan kuma wannan ɗan layin na ƙasa, wannan ɗan karan, shine abin da ake cewa wick, ko kuma wasu suna ce masa shadow. So kamar yadda kuke gani, wannan green ɗin daga nan wajejen zuwa nan wajejen shine body ɗin wannan candlestick ɗin. Sannan kuma body ɗin shine yake nuna mana inda wannan candle ɗin ya buɗe da kuma inda wannan candle ɗin ya kulle. Ya danganta da wani candle ne. Misali, idan green candle ne, hakan ya nuna candle ɗin ya buɗe ne daga ƙasa, sannan kuma ya kulle ne daga sama. Sannan kuma wannan shadow ɗin, abin da yake mana indicating shine adadin nisan da wannan candle ɗin yayi kafin candle ɗin ya dawo ya kulle a nan. Nan kuma adadin ƙasan da wannan candle ɗin yayi kafin candle ɗin ya dawo kuma kasuwan ta koma uptrend. Haka zalika a nan wajejen, wannan shine body ɗin wannan candle ɗin, wannan nan wajejen kamar yadda kuke gani. Wannan kuma shine wick ɗin wannan candle ɗin, ko kuma a ce mata shadow kamar yadda kuke gani. Saboda haka a duk lokacin da kasuwa take creating ɗin green candle, kamar yadda na bayani ɗazu, wannan green candle ɗin da kuke gani, a kasuwa ta ya buɗe ne daga nan, sannan kuma kasuwa ta kulle, candle ɗin ya kulle daga nan. Bayan ya kulle, wani candle ɗin ya zo, shi ma green ne, ya buɗe daga ƙasa, sannan ya kulle daga sama kamar yadda kuke gani. A nan ma haka yake nufi. Za ku iya zanawa, ku iya tsayar da bidiyon sannan ku zana. Kamar yadda kuke gani kuma, candlestick, kamar yadda na mana bayani, yana taimaka mana wajen mu san labarin kasuwa. Misali, kamar yadda na yi bayani, kowane candlestick da kuke gani a cikin wannan kasuwar yana taimaka mana wajen mu san ina kasuwa ta dosa, menene yake faruwa a cikin kasuwa. Idan ka duba a nan wajen, za ku ga a duk lokacin da aka samu green ɗin candle, green green, misali idan aka zo aka samu, idan lokacin da aka samu green ɗin candle, hakan ya nuna a daidai wannan lokacin buyers, they are in control, ma'ana kasuwa it is bullish. A duk lokacin da aka samu red candle, hakan yana nuna sellers are in control a wannan lokacin. Kamar yadda kuke gani, ga wani definition nan, ku tsaya ku rubuta. Every candle tell a story. A bullish candle means buyers were strong. A bearish candle means sellers were stronger. And a candle with long wick means the market reject. Kamar yadda kuke gani, so wannan da ɓata lokaci ne kawai. Abin da nake buƙata ku sani a nan shine yana nuna mana mu san su wane ne suke control tsakanin buyers da sellers, su wane ne suke da control. Idan har kaga green ɗin candle, green ɗin candle, to hakan ya nuna buyers are in control. Idan har kaga red candle, which is bearish candle kenan, hakan ya nuna sellers are in control. Sannan kuma da akwai wasu rejection wanda za mu yi bayanin su yanzu a gaba kamar yadda kuke gani. So bayan waɗannan kuma da akwai abin da muke cewa Candlestick pattern. Waɗannan candlestick pattern ɗin su ne muhimmin ma da ya saka za mu yi bidiyo akan candlestick. Amma kafin ku san bayani akan candlestick pattern, yana da kyau a ce kun san yadda candlestick yake yin forming da dai sauran abubuwa. Yanzu misali, idan muka zo cikin wannan kasuwar, za ku ga cewar ba kowane candle bane girman su ɗaya. Yanzu misali a nan wajejen, yanzu idan ku zo ku duba, za ku ga wannan candle ɗin ai dogo ne ko? Amma ku duba wannan candle ɗin ai ƙarami ne, wannan jan candle ɗin. Haka zalika idan ku za ku ga wannan candle ɗin ga yanda ya forming, sannan wannan candle ɗin ga yanda ya forming. Kowane candle idan ku duba, da akwai labarin da yake bayarwa, kun gane? Saboda haka wannan abubuwan da candle ɗin suke da akwai abubuwan da suke nuna mana wanda za muke iya amfani da su su mana indicating ɗin wani abin da zai saka mu shiga trade. Idan ku duba yanzu daga nan wajen, za ku ga wannan candle ɗin yanzu gashi wannan candle ɗin green ne, amma idan ku duba wannan candle ɗin, gashi ɗan ƙarami, kun gane? Sannan misali in kuka duba yanzu, za ku ga wannan candle ɗin, kun gan shi yanzu gabaki ɗaya wannan candle ɗin ma cross ne a nan wajejen, kamar cross ya fito, ba shi da body ɗin ma. Wani candle ɗin ku gan shi ƙato, wani candle ɗin ku gan shi ƙarami. To kowane candle a nan wajejen akwai wasu patterns da nake amfani da su guda bakwai, kuma kowanne da akwai labarin da yake bamu akan kasuwa. Kamar yadda kuke gani, candlestick patterns suna da yawa, amma dai to me gaskiya da iya guda bakwai nake yin amfani wani lokacin idan har zan yi amfani da su personally kenan. Saboda haka su ne abubuwan da na rubuta muku. Idan kana so, za ka iya zuwa ka ƙara binciko su, ka ƙara haɗawa a cikin confluence ɗinka. Kamar yadda kuke gani, na farko shine doji, na biyu shine hammer, na uku kuma shine shooting star, ko kuma ka ce masa inverted hammer, na huɗu kuma shine bullish engulfing, na biyar shine bearish engulfing, sannan kuma na shida shine morning star, sannan na bakwai shine evening star. Kamar yadda kuke gani, za mu fara ne ta kan doji candle. Menene doji candle? Sannan menene amfaninsa? Sannan kuma ta yaya yake forming? So kamar yadda kuke gani, doji candle ana kiransa da suna indecision candle. A duk lokacin da ka kasuwa ta yi forming candle irin wannan, idan ku duba yanzu daga nan wajejen, wannan candle ɗin ku duba, gashi ba shi da body gaba ɗayansa, gaba ɗaya wani ɗan layi ya zo ya ja mana a nan gabaki ɗaya. Ba za ka ce ina candle ɗin ma ina ya dosa ba. Like yanzu a nan wajejen za ka ce su wane ne suke a control? Kada ku ga na saka shi a red color. Color does not matter in doji candle. Color does not matter, zai iya zuwa a kowane kala. Misali yanzu a nan wajejen, a nan clearly ba za mu iya cewa ga su ga waɗanda suke da control ba. A halin yanzu kowa yana da control. Hakan ya nuna mana cewa da buyers da sellers are equal. To a duk lokacin da kaga doji candle, a duk lokacin da kake neman confluence zaka yi trading ɗinka, kan kasuwa ta yi forming kalar wannan candle ɗin, ko dai ya zo a haka, ko dai ya zo a haka, ko dai ya zo a haka, ka tsaya ka ga kasuwa me za ta yi a gaba, saboda da akwai yiwuwar cewar abin da kake tunani ba shi bane zai faru. Saboda a duk lokacin da kaga wannan, hakan yana nuna da buyers da sellers sun ƙarfin su ɗaya a kasuwar. Komai zai iya faruwa, kamar ka ja na ja ne kuma ƙarfi ya zo ɗaya. Saboda haka komai zai iya faruwa. Shine amfanin doji, ana kiransa da suna indecision candle. A duk lokacin da kasuwa ta yi creating ɗin shi, ba mu san menene zai faru a gaba ba. Saboda haka ka jira ka ga kasuwa me za ta yi creating. So bayan doji candle kuma muna akwai candle ɗinmu na biyu, wato hammer candle. Wannan shine hammer candle. Za ku ji a yanayin yadda candle ɗin ya forming ma ya amsa sunansa, yayi kama da guduma, ko ba haka ba? So wannan shine hammer candle. Abin da kake buƙata wajen ganin hammer candle shine wannan candle ɗin ya tabbatar da cewar long lower wick, ma'ana shadow ɗinsa na ƙasa ya kasance yana da tsayi, sannan kuma jikinsa ɗan ƙarami ne, sannan kuma ya kasance ko dai yana da small upper wick, ko kuma ma ya kasance babu wick ɗin gabaki ɗaya a jikinsa. Wannan shine zai maka indicating ɗin hammer candle. Kamar yadda kuke gani, menene amfanin hammer candle? Kamar yadda kuke gani, hammer candlestick indicate a potential reversal from downtrend to uptrend, and most traders use hammer candle as additional confirmation to looking for a long position. Muna yin amfani da hammer candle ne wajen neman long position. A duk lokacin da muka ga kasuwa ta yi mana creating ɗin wannan hammer candlestick ɗin, hakan yana nuna cewar kasuwa tana da, misali idan kasuwa tana downtrend haka, tana tafiya lower low, lower high, lower low, kun ga me? Clearly yanzu wannan kasuwar tana downtrend ne. Saboda haka a wani waje a daidai nan waje sai kasuwa ta zo ta mana creating ɗin kalar wannan. Kun ga menene abinda kan psychology da yake behind wannan candlestick ɗin? Hakan yana nuna bayan candle ɗin nan ya buɗe daga daidai nan waje, misali idan candle ɗin red ne, sai da candle ɗin ya je ƙasa. Bayan candle ɗin ya je ƙasa kuma sai buyers suka zo da ƙarfin su, suka pushing wannan candle ɗin. Kamar yadda kuke gani, suka pushing wannan candle ɗin. Hakan yana nuna wannan buyers ɗin da suka zo ya nuna cewa sun fi ƙarfin wannan sellers ɗin. Saboda haka akwai high probability na cewa wannan kasuwar is going to go uptrend. Haka zalika candle color does not matter, zai iya kasancewa green, zai iya kasancewa red. Abinda kawai amfaninsa shine potential reversal ne daga downtrend zuwa uptrend. A duk lokacin da muka gan shi, muna sa ran kasuwa za ta koma zuwa uptrend ne. Zai iya kasancewa red, zai iya kasancewa Green. Abin da kawai kake buƙata ka gani shine ya zuwa irin wannan formation ɗin, ya kasance yana da dogon shadow, sannan kuma gangan jikin shi ɗan ƙarami ne, sannan kuma yana da, ko dai ya kasance babu shadow a sama ko kuma ya kasance akwai amma ɗan ƙarami ne, kamar yadda kuke gani. Sannan iya candlestick ba bai isa ya saka mu ce wai kasuwa za ta canza direction ba, no. Shi ma muna amfani da shi ne a wani waje mai amfani, kamar yadda kuke gani. Bayan hammer da akwai kuma abin da ake cewa inverted hammer, ko kuma ku kira shi da shooting star. Ana ce masa shooting star, sannan kuma ana ce masa inverted hammer. So kamar yadda kuke gani a nan wajejen, ko ban yi bayani ba kun san inverted hammer kamar opposite ɗin hammer ne. Shi amfanin inverted hammer shine muna amfani da shi ne idan har a duk lokacin da kasuwa ta yi mana presenting ɗin shi, hakan yana nuna a potential reversal from uptrend to downtrend, and most traders use it as another confirmation to look for a short position. Kamar yadda kuke gani kuke ji kuma, it is a potential signal for a reversal position. A duk lokacin da kasuwa take da uptrend haka, for instance kasuwa tana creating higher high, higher low, kasuwa tana haka, kamar yadda kuke gani kasuwa tana haka. So a duk lokacin da aka zo to wani point, sannan kuma kasuwa ta yi creating din kalar wannan inverted hammer din, ya kasance shadow din shi na sama dogo ne, sannan gangan jikin ɗan ƙarami ne, sannan kuma ya kasance da akwai shadow a ƙasa ko kuma babu, kamar yadda kuke gani, hakan yana nuna a signal ɗin cewar kasuwa lallai za ta iya dawowa ta komo downtrend, ma'ana a potential reversal from uptrend to kuma zuwa downtrend. Kun ga shi hammer a potential reversal from downtrend to uptrend, shi kuma inverted hammer a potential reversal from uptrend to downtrend, kamar yadda kuke gani. Wannan shine indication ɗin abin da kake buƙata domin kai validating hammer ɗinka. So na gaba kuma shine bullish engulfing candle. Wannan shine bullish engulfing candle. Shi kuma yana kunshe da candle ne guda biyu. Saɓanin waɗancan, za ku ga candle ne guda ɗaya, amma waɗannan candle ne guda biyu, kuma pattern ne wanda yake da matuƙar muhimmanci sosai da sosai kai mastering ɗinsa. Abin da muke buƙata mu gani a nan shine ya kasance a farko da akwai wani red candle, ya kasance red candle ɗin ba wani ƙato bane sosai, sannan kuma ya kasance ya biyo bayan candle ɗin da ya zo a gaba wani green candle ne, sannan candle ɗin ya kasance ya yi engulfing ɗin shi. Menene engulfing? Idan ku duba a nan za ku ga wannan candle ɗin ya yi engulfing ɗin gabaki ɗaya, wannan ya yi covering ɗinsa. To idan ya yi covering ɗinsa shine mun samu bullish engulfing. Kuma muna amfani da shi ne wajen neman reversal trend from down trend to up trend. A duk lokacin da kasuwa take down trend, sannan kuma aka zo wani key level ɗin mu, sannan kasuwa ta bada irin wannan formation ɗin na candle ɗin, saboda haka za mu iya shiga trade ɗin mu faka faka, mu nemi long position kamar yadda kuke gani. So bayan shi kuma da akwai bearish engulfing candlestick pattern. Kamar yadda kuke gani, shi kuma haka bearish engulfing yake. Abin da kake buƙata kamar opposite ɗin wancan ne. Candle na farko ya kasance green candle ne, sannan kuma candle na biyu ya kasance ya zo amma ya yi engulfing ɗin shi, kuma ya kasance red candle ne. Hakan yana nuna sellers da suka zo nan wajejen ƙarfin su ya bias kai, ƙarfin su ya resistant, ƙarfin su ya resisting a nan wajejen, sannan kuma sellers sun shigo da ƙarfin su. Wannan shine ya saka har wannan candle ɗin ma yayi engulfing ɗin ƙarfin wannan bias ɗin. Shi ma two candlestick formation ne, a green candle followed by a red candle that engulf or cover the previous red candle, kamar yadda kuke gani. Wannan shine amfanin bearish engulfing. Shi kuma ana amfani da shi ne wajen neman trend daga uptrend zuwa downtrend. A duk lokacin da kasuwa take uptrend, sannan aka reaching wani key level ɗinka. Menene key level? Kamar support and resistance, wanda za mu yi bayanin sa gobe a bidiyon mu na gaba. Kasuwa ta zo daidai irin nan wajejen, sannan kuma ta yi forming ɗin kalar wannan candlestick ɗin, so za mu iya fara neman potential ɗin, mu fara neman reversal trend, mu koma zuwa what? Down trend zuwa na wani ɗan lokaci, kamar yadda kuke gani. So bayan bearish engulfing kuma muna da morning star. Shi kuma idan ku duba, wannan candle ne guda uku. Ka haddace wannan a ƙwaƙwalwanka, su ma suna da amfani sosai. Kamar yadda kuke gani a definition ɗin, it is a three candlestick pattern that consists of a big red candle followed by a small or indecision candle, it can be red or green, then followed by another big bullish ko kuma big green candle. A morning star candle indicate a potential reversal from what? From downtrend to uptrend. Kamar yadda kuke gani, abin da kake buƙata a nan shine kaga wani candle ya kasance candle ɗin babba ne, sannan kuma ya kasance candle ɗin da ya biyo bayan sa ya kasance kamar ɗan ƙarami ne candle ɗin, ko kuma indecision candle ne, kala does not matter, kowane kala ya zo, sannan kuma candle na ukun ya kasance is very very strong. To a duk lokacin da kaga kala wannan formation ɗin, kana da morning star candle. Sannan kuma ana amfani da shi wajen neman trade daga downtrend zuwa uptrend. Misali, idan kasuwa tana downtrend, ta reaching din wani key level ɗin ka, support and resistance, POI, order block, menene menene, kasuwa ta zo ta taɓa, sannan ta mana forming din wannan candle ɗin, za mu iya shiga trade ɗin mu directly kamar yadda kuke gani. Bayan morning star kuma muna da evening star. Kamar yadda kuke gani, wannan kuma shine evening star. Idan ku duba duka candles ɗin da nake baku, ina baku candle, sannan kuma kowanne, misali in na ce wannan ana amfani da shi ne wajen neman signal na from downtrend to uptrend, Za ku ga a gaba kuma zai kasance from uptrend to downtrend ne. So a nan kuma shi kuma evening star kamar opposite ɗin morning star ne. Shi kuma wannan ana amfani da shi ne wajen neman trade daga downtrend zuwa what? Zuwa daga uptrend kai zuwa downtrend. Abin da kake bukata ya maka validating din morning star shine candle na farko ya kasance green candle ne kuma babba ne, yana da body sosai. Hakan yana nuna cewa buyers a. Sannan kuma candle na gaba ya kasance ɗan ƙarami ne ko kuma ma ya kasance mana indecision candle ne. Sannan kuma bayan shi, candle ɗin da zai biyo baya ya kasance candle ɗin is very strong, ya yi engulfing ɗinsu gaba ɗayan su. Kana samun haka, ka samu morning star ɗin, ka samu evening star ɗinka. Sannan kuma muna amfani da shi wajen neman trade daga uptrend zuwa downtrend kamar yadda kuke gani. So waɗannan su ne candlestick formation ɗin da muke yin amfani da su wajen neman trade ɗinmu a koda yaushe kamar yadda kuke gani. So amma fa iya candlestick bai isa ya ce ga inda kasuwa za ta ba, ana amfani da wasu, domin shi candlestick pattern kamar wani additional confluence ne da ake amfani da shi wajen neman trade. In fact, zai iya kasancewa last confluence da ake amfani da shi. So kun ga kenan kana buƙatar wasu abubuwan da yawa kamar support and resistance, trend line kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen na ɗan rubuta wasu daga cikin su. Ba wai kawai ko ina, misali kawai kasuwa tana tafiya sai ta baka morning star, kawai sai ka ce a kasuwa is going up trend. No, ba haka yake aiki ba. Ana amfani da candlestick ne a matsayin last confluence. Misali, a cikin wuri da dama ka gama identifying cewar market is going to go down, ana zuwa wannan support and resistance level, ana zuwa wannan resistance level din naka, kasuwa tana zuwa nan kuma sai ta maka creating din evening star. Ana zuwa ana creating din evening star, ka san da cewa definitely confluence ɗinka ya karu, so kasuwa is going down automatically. So waɗannan su ne wasu daga cikin POIs ɗin da ake neman wannan candlestick formation ɗin. Akwai support and resistance, akwai key level, akwai trend line, sannan kuma ana combining ɗin shi with market structure kamar yadda kuke gani. So waɗannan su ne abubuwan da za mu yi covering a cikin wannan bidiyon namu. Sannan final advice ɗin da zan baku shine ba wai kawai ka kalli bidiyo shikenan ba. Abin da kake buƙata shine kai practice, ka rubuta, ka fahimta, sannan kuma ka shiga cikin kasuwa. Shi yasa ma kafin in yi wannan bidiyon na fara yin bayani akan yadda ake amfani da Trading View. Ko da da waya kake amfani, ka shiga ka gano yadda waɗannan suke forming, domin waɗannan da na kawai zane ne, wani lokacin kasuwa tana creating ɗin wani abu daban kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen. Yanzu ko ban faɗa ba, daga daidai nan wajejen mai kasuwa ta yi create? Bari ku gani wannan pattern ɗin, bari in nuna muku shi nan. Wannan pattern ɗin gashi nan, 1 2 3. Ko ban faɗa ba, kun san kasuwa ta yi creating morning star, domin kowane confluence ya ƙaru. Candle na farko green candle ne babba, sannan kuma candle na biyu menene abin da ya faru? Gashi nan doji ne kamar yadda kuke gani. Sannan candle na uku ya zo ya yi engulfing ɗin su, kun gani. Kuma me bayan kasuwa ta yi creating ɗin wannan, menene abin da ya faru? Market ɗin ta tafi automatically down kamar yadda kuke gani yanzu gashi, bayan ta yi creating ɗin su a nan wajen. Saboda haka they are easy easy to find kamar yadda kuke gani. Shi kuma nan wajen wannan menene? Kamar yadda kuke gani, ga candle nan, sannan kuma ga wannan yayi. Kun ga menene wannan? Engulfing candle ne kamar yadda kuke gani. Sannan kuma wannan wajen menene? Kasuwa ta yi creating din hammer candle, gashi nan kun gani daga daidai nan wajejen. A kowane lokaci kasuwa tana forming din su. So you just have to be patient, sannan kuma ka dinga wannan sosai da sosai. Kamar yadda kuke gani, nan ma kasuwa ta yi creating din hammer candlestick, a nan kuma kasuwa ta yi creating din indecision candle kamar yadda kuke gani. Sannan mun gani a nan ga inverted hammer. So suna da yawa. Yana da kyau ka mayar da hankali sosai da sosai akan wannan abin, domin idan baka fahimci wannan basics din ba, idan muka shiga muka fara SMC, baba, you are going to be losing a lot. So sai mun haɗu da ku a next video mu. Allah ya sa mu dace, guys.